أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
نعم.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
الحمد لله لا يحصى له عدد ولا يحيط به الأقلام والمدد، حمدا كثيرا لربي دائما أبدا في السر والجهر في الدارين مسترد، ملء السماوات والأرضين أجمعها وملء ما شاء بعد الواحد الصمد. وأحمد الله منه العون والرشد، ثم الصلاة على خير الأنام رسول الله أحمد مع صحب به سعد، وأهل بيت النبي والآل قاطبة والتابعين العلا للدين هم عضد، والرسل أجمعهم والتابعين لهم من غير أن يعدلوا عما إليه هدوا. أزكى صلاة مع التسليم دائمة ما إلها أبدا حد ولا أمد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka ‘yan uwa na cikin wannan gari mai albarka, garin Gidan Rumji, ina isar maku da gaisuwa ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shababa Gidan Rumji, salamun alaikumu, fa inni akhukum min Maradi u'abbiru. Shababa Gidan Rumji, isma'uni fa innani unashidukum billahi an tatafakkaru. عليكم حقوق للعباد أجلها تعهدهم بالعلم فالروض يكثر. ولا تيأسوا ما خاب أصحاب ملة إذا ما تواصوا بينهم ثم شمروا. قصارى منا قوادكم أن يرى لكم يدا تجتني علما وتنهى وتأمر. وما ضاع حق لم ينم عنه أهله وما ناله في العالمين مقصر. A yau muna 27 ga watan Zulhijja, wata na 12 a jerin watannin Musulunci. Hijiran manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447.
Muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya mai tarin yawa, wanda da rahamar shi da ƙaddarawan shi da tausayin shi da ganin damar shi da izinin shi da yardan shi ya ba mu ikon shigowa cikin wannan gari mai tarin albarka a ƙarƙashin gayyata ta aure da Allah ya azurta wasu bayan Allah da samun shi. Muna masu buɗewa da addu'a, Ubangiji Allah ta'ala ya kwararo albarkoki da alkhairori a cikin wannan aure. Allah ta'ala ya sa wannan aure ya kasance aure ne wanda yake cike da ɗimbin alkhairi da albarka. Ya sa ya zamanto aure ne wanda zai share ma amarya da ango hanya tiryan tiryan, takam takam har aljanna. Allah Ubangiji ya haɗa kan amarya da ango, ya zuba albarka, ya bulbula albarka, ya bungula albarka, ya bunkuɗa albarka, ya takaka albarka, ya shatata albarka a cikin wannan aure. Tsiya da tsiwa da tsanani da zama a tsumma, Allah ya tsare su. Bala'i da kata'i da jafa'i, Allah ta'ala ya nisantarwa wannan aure. Allah sa irin auratayya ne wanda ake nema a musulunci. Muna roƙon Allah sauran auratayya na al'umman musulmi masu tangal-tangal, Allah ya tsaida su cik. Allah ta'ala ya kare hayaniya da rashin fahimta a cikin auratayya ta musulmai baki ɗaya, ya sanya rayuwa mai daɗi da lumana da rahama da kwanciyar hankali da sanyin rayuwa a cikin dukkanin sauran auratayya. ‘Yan uwa, kamar yadda aka tsara za a gabatar da wa'azi kishi biyu. Kishi na farko wannan wanda malamai sun riga sun gabatar, shine wa'azi da za a huskantar da shi zuwa ga matasa. Kishi na biyu wanda za a huskantar da shi zuwa ga manya. To kallon haka ne yasa na shirya gabatar da wasiyoyi guda 10 zuwa ga matasa a yanzu, kuma da wasiyoyi guda 10 zuwa ga manya bayan sallar magariba idan Allah ya kai mu ya samu na cikin masu rai. Abin da yake da kyau da farko mu gane, idan aka ce matasa, to su ne zuciyar al'umma mai ɓuɓɓugawa. Idan aka ce matasa, matsayinsu cikin al'umma matsayin kai ne a cikin gangar jiki. Idan aka ce matasa, to su ne hanci wanda ake sanyawa gaba cikin tahiya. Idan aka ce matasa, to matsayin zinariyar al'umma suke. Idan aka ce matasa, su ne tatatta azurfa, zaɓaɓɓa azurfa, ingantatta azurfa ta al'umma. Matasa su ne tsarar bayan al'umma. Shasa masu hikima da masu hankali duka sun yi baki guda akan cewa idan kana so ka gano ƙimar al'umma da kwalitin al'umma da matsayin al'umma da fawa al'umma, to ka kalli matasa. Idan ka ga matasan al'umma daga gili-gili sai 'yan shaye-shaye, sai ƙabusa masu busa hayaƙi wanda suka mai da bakinsu kawar shamfama, su ja sigari, su ja shisha, sai kuma 'yan ƙwaya marasa digi, sai waɗanda suka rena manya, ba su saurara ma uwayensu, ba su saurara ma dattawan gari, ba su ganin wani dattijo da farin gashi. Idan ka kalli matasa, kaga sun koma rayuwa irin ta bunsurrai, ba abin da ke gabansu sai harakar 'yan mata, ba abin da in suka ga mace ji suke, duk macen da ta shawo kwana ji yake ya kamata a ce mata ya ci. In matashi ya zama irin wannan duhun kan gare shi, idan matashi ya zama sakarai, gele, kwabo, baho, tulu, marasa lissahi, mai duhun kai ɗubgagge, to ka yi masu kabbara guda huɗu wa'annan matasan, domin an riga an kai su makabartar tarihi. Wallahi sai dai wasu su wa'annan an riga an gama da su. Shi yasa aka ce in kana so ka gano ƙasa gaba ɗaya, yaya avenir kin wannan ƙasan yake, shin ƙasa ce wadda nan gabanta za a samun haske, ƙasa ce wadda ake mahwatan alheri a nan gaba, ko rosassar ƙasa ce, daƙunannen ƙasa ce, tambaɗaɗɗar ƙasa ce? Ba a kallon zinariya da ƙasa take da ba shi ba ne ma'auni. Ba a kallon uranium da ƙasa ta mallaka ba shi ba ne ma'auni. Ba a kallon ma'adanai wanda Allah ya arzuta ƙasa da shi ba shi ba ne ma'auni. Ba a kallon wasu ababe wanda ƙasa ta mallaka na zamani ko na technology Abinda ake kallo a gano cewa wannan ƙasai insha Allahu akwai haske, akwai ci gaba. Wannan ƙasai insha Allahu akwai haɓaka, za ta zama ƙasa wadda take saban sauran ƙasashe. Wallahi matasanta ne ake kallo. In aka kalli matasanta aka ga kowa shushushu ne, sha-sha-sha ne, kowa kawai wani irin ɗu ne. To wannan ƙasai kama duk abin da ta mallaka wallahi banza ne. Saboda matasan ba su da wayo, ba su da ilimi, ba su da sanin ya kamata. To idan ya zama na al'umma, matasan al'umma sun zama kasassu raggaye, sai dai kawai su sace kai su yi wanka, su koma ƙalƙashin inuwa, su samu sabon kujeru su haye, in inuwa ta zaɗa su ma su zaɗa gaba, su zagi duk wanda ya wuce, su canya kajin unguwa, su yi ɓanna, su yi swata, su tada radiyo da baful manya, su hana jama'a wato kwana, wanda ya magana su cici ne mai albarka, su nuna su fitsararrun matasa ne, suna da take irin na zamani, kunya ta ɗiyan dace banda mu ɗiyan yanzu mun dake ta mun shanye mun samu taron maji. In ka ga matasan gari haka suke, to wallahi tallahi kama daina tsammanin ci gaba ga ƙasa. Wallahi babu ci gaba, sai irin in ci gaban mai gina rijiya ne. Da matasa ake gano ƙimar ƙasa, da matasa ake gano ci gaban ƙasa. To alhamdulillah, a bisa ma'auni dai na ƙasarmu ta Nijar, in ka je wajen wasu matasa wallahi sai ka gode ma Allah. Tabbas, musamman in ka shiga university university yanzu na Nijar, akwai ci gaba wanda a da can baya babu shi ɓangaren matasa, shi yasa ba mu sare ba. Duk da kasancewa ana samun ɗaiɗaiku waɗanda har yanzu shushushu ne, ba su ma san kansu ba balle su amfani wani, ba su amfani kansu ba balle kai ka yi tsammanin sun amfane ka. Har yanzu akwai sauran rina a kaba a kotan wasu, amma sai dai muna kallon matasa yanzu masu son addini. A university yanzu malamai ake gayyata suna yin wa'azoji, da ba wannan damai. A university ne za ka je ka tar da wani saurayi matashi, a ce ma wallahi karatun likita yake, ko a ce ma karatun injiniyanci yake, ko a ce maka wato wannan matashin da kake gani yana karanta kaza, amma wallahi in ka tsaya da kyau ka kalla sai ga watakila ya maɗara ka imani kai da ke yi masa muhadara. To kaga wannan albishir ne mai kyau, albishir ne mai kyau. Mun samu labari matasa masu karatu a jami'o'i, akwai waɗanda in sun je karatu kamin su gama karatun suke program su hardace alkur'ani. Akwai wanda in sun je karatu kamin su gama karatun suke karantar littattafan musulunci. Saboda mi? Saboda sabbin tsarurruka wanda Club des Jeunes Musulmans take sanyawa a cikin university da institute da sauransu. Ubangiji Allah ya saka wa'annan matasan da alheri. Amma in ka dawo kote kaga wa'ansu matasa kuma sai ka ji gaban ka ya faɗi ka sare. Sai ka tar da matasa wasu a university amma da wata buta ba ta shayi ba, a in ta shayi ce ai da sauƙi, wata katuwar buta gaban shi. Kawai yana ta huddo hayaki daga bakin shi, kuma shi ba shamfama ba. Duk injinan duniya gaba ɗaya hiddo hayaki suke su koro shi, shi kuma ja yake yana yin ciki da shi. Ba san ko me yake nihi ba. In ka ga motar, don Allah jan hayaki yake ko hiddawa yake? Hiddawa yake. Shamfama ta mota ko ta moto, shaƙa take ko kuma hurzo shi take? Hiddo shi take saboda bala'i ne ko? Duk injin, duk motar wanda za a gani sai ga wallahi hudda waki, amma shi wannan matashin saboda wayewar shi shaƙa yake yana ja. Sai ka rasa me yasa yake yin hakan. To don haka ƴan uwa, gyaruwar matasa shine gyaruwar al'umma. Manzon Allah ba wato a cikin matakaiya na rayuwa, a cikin matakai na rayuwa, wallahi babu mataki mahi kima mahi daraja wanda duk mutumin da yayi asarar wannan matakin bai ci riban shi ba, kawai wannan an kai shi makabartar tarihi an gama, kamar lokacin ƙurciya, lokacin samartaka. Imamu Shafi'i ya ce, wa man fatahu ta'alimu waqta shababihi fakabbir alaihi arba'an li wafatihi. Yace duk wanda neman ilimi ya kubce mai lokacin yarintar shi, samartaka shi, neman ilimi ko na addini ko na duniya ya kubce mai bai yi ba, ya ce to wannan matashin don Allah ka sanya shi gaba ka yi mai kabbarori guda huɗu domin gawa ce kawai an gama da shi.
Saboda haka ‘yan uwa, saboda mahimmancin lokacin samartaka, saboda mahimmancin matasa, kullum in ana hiran matasa sai ka tuna da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka je ka bincika a tarihi su waye suka kewaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tsohi ne, yara ne ‘yan ƙananu, samari ne matasa masu jini a jiki, ‘yan takihe na Allah, ‘yan gani kashenin addinin musulunci, waɗanda in dai akan tallafa ma addini ne, to ba su ji sai abin da manzan Allah ya tsara masu yan masu umarni, ba su sauraron wato uwayensu irin yadda suke sauraron manzan Allah, irin yadda suke da'a ga Allah. Haka ake son matasa. Ka je ka karanta in ana zancen matasa, kai, in kai matashi ne mai ji da kanka, gaye ne, wise man, kana jin cewa kai wani irin wayayye ne, kai wani irin mai kai ne, kai wani irin wato wanda ya gano rayuwa ne, ka iya cin moriyar ƙurciyanka. Wallahi in aka baka tarihin ƙwara ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka gane ashe kai kanka cikin duhu yake, ashe kai cune ne, baka ma iya cin moriyar samartaka ba har yanzu. Don Allah matasa na musulmai su nemi malumansu su ɗora ba su tarihin samarin sahabbai da ɗaya ɗaya. A ba ku tarihin Salmanul Farisi da yadda ya gwagwarmaya tun farkon rayuwar shi har zuwa ƙarshen rayuwar shi, ya yi amfani da samartakash kuma ya ci riba ya mori rayuwar shi. A ba ku tarihin Mus'ab ibn Umair, sahabi saurayi ɗan kwalisa, wanda ya iya wato wanka iya wanka. In kana takama da kai saurayi ne mai ɗaukar wanka, da an baka tarihin Mus'ab sai ka gano ashe kai zero ne, please zero, please zero. Mus'ab, ka je ka karɓi tarihin Mus'ab ka gani. Ƙarshen wanka, duk wani saurayi da ya taso a Makka ya san da kwanan Mus'ab in dai wajen wanka ne da wajen nuna yarinta. Gashi Allah ya halicce shi kyaukyawan saurayi, kuma baya wasa wajen wanka. Turare wanda suke ƙarshe, masu ƙarshen tsada su yake amfani da su. Mus'ab ibn Umair rana ɗaya da ya gano addinin musulunci shine gaskiya, ya zo ya rungume shi ba shawara, ko da uwayen shi bai tsaya. Sannan kuma abin ƙayatarwa, Mus'ab ibn Umair gidan kuɗi ya taso, ba gidan talauci ba. Gashi saurayi, sannan ƙwaƙwalwar shi tana ja, sannan gidan kuɗi ya taso, duk abin da yake so bai gagaran shi. Idan fada ta cika ta matasa, to harin wata na fadai, taurarin da ke zauwa ya ƙara masamaniyar fadai kyawu shine Mus'ab ibn Umair. Idan ya riga ya zo shi kenan, nurun ala nur. To amma da ya karɓi, kashe ka karanta tarihin Mus'ab, amma da ya zamo jarumi sai amfani da wannan samartakai tashi da wannan ƙurciyai wajen hidimtawa addinin Allah, ya ci ribar rayuwar shi, ya more maƙurciyar shi. Wallahi har duniya ta tashi ba amincewa da abin da Mus'ab yayi. Kai kawai ka zo ka shimka iskanci, ko ka zage wani tsoho, ko kai rashin kunya ga wani dattijo, tun daga ma unguwarku za a mancewa da kai. Kana nan ma da rai amma kawai matacce kake, babu wanda ya san da kai. Sai in an ga wani ɗan iska ya iskanci irin naka, wataƙila sai a tuno a ce shi ma ɗan iska wani ya taɓa yin irin haka. Don haka ‘yan uwa, saboda mahimmancin wato lokaci na samartaka, duk kullum in ana ba da labarin Ashabul Kahf cikin Alƙur'ani, dole ne sai an tuno da matsayin samari a cikin al'umma. Innahum fityatun amanu bi rabbihim zidnahum huda. Allah da kanshi ya ce lalle su wasu irin matasa ne waɗanda suka yi imani da ubangijinsu, muka ƙara musu shiriya. In ana zancen samari, to saboda manzon Allah ya san matsayin matasa, ya san kuma irin gwagwarmaya da ƙoƙarin da suke iya yi wanda a cikin al'umma ba a samu wanda zai iya yi, shi yasa manzon Allah ya ba su muhimmanci. Ka karanta tarihin musulunci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce diga-digan ɗan adam ba su gushewa daga gaban Allah har sai an tambaye shi akan abubuwa guda huɗu. Daga cikin wa'annan abubuwan ya ce sai an tambaye shi an shababihi fi ma afnahu, game da samartakar shi a ina ya ƙarar da ita.
Kasan wani samartaka tashi gaba ɗaya tana ƙarewa ne wajen ɓartaya da zaman inuwa. Wani shi ya ɗauka wayan da saurayi yake shine kawai kullum ya yi wanka, ya sanyo kaya masu kyau, ya zo ya zaune ya ta zare-zaren ido na ƙyaƙƙyamce, duk wanda ya wuce ya gulma shi, in ya mai ya yabe shi, in bai mai bai zazzage shi. Ya aza wai haka nan ne samartaka take. Ita samartaka kawai lokaci ne na rashin nai, lokaci ne na ɓata lokaci. Wani haka ya ɗauki samartaka. A kote ɗaya kuma wasu samari sun ɗauki lokacin samartaka shine lokacin ƙin bin Allah. Samari da 'yan mata da dama sun ɗauka wai in ana ɗan saurayi to lokacin ba abin Allah, sai an girma ne ake bin shi. Don haka in kana saurayi kai ba dole ba sai ka zama mutumin kirki. In kana saurayi ba dole ba sai ka ɗora tsare sallah. In kana saurayi ba dole ba sai ka ma zama ɗan aljanna. Kasa akwai wani karin magana da Bahaushe wai ce abin da kunya ƙato a aljanna. Kenan me yake ni? Shi ƙato kai wuta ce ta dacewa da shi. Wai abin da kunya ƙato a aljanna. Wannan karin magana akwai buƙatar gyara cikin shi. Yau in ƙato bai shiga aljanna ba, wane ne ya dace ya shiga aljanna? Aljanna ana samun ta da aiki da gwagwarmaya wajen bin Allah. To sai aka ce kuma wai abin da kunya ƙato a aljanna. Kenan a ina ne ya dace ƙato? To in ƙato ya tai wuta, Allah waddan wannan ƙato. Ƙarhin ƙato bai maƙato amfani ba idan ya zama ƙaton ɗan wuta. Ƙato bai ci moriyar ƙatantaka shi ba idan dai ƙatantaka shi ta kai shi wutar jahannama. Yanzu sai ka samu wata budurwa shekarar ta 20, amma har yanzu babanta ziga ta yake yana cewa bebe taho. Shi take har yanzu ita wata irin 'yar jaririya ce gaban iyayenta. Saboda yanda zamani ya lalace. Har yanzu ji take ita bata ma kai ba, bata ma fara sallah ba har yanzu. Sai dai uwarta tana ce mata wai ke maralle ya kin yi sallah, tana haba na yi mamma. Har yanzu ji take ita wata 'yar jaririya ce. Saboda lalacewa. Alhali duk macen da ta kai shekara 20, wallahi yadda uwarki wadda ta haihe ki, mamaki wadda ta haihe ki, yanda take da littafin da ake rubuta mata lada da zunubi, haka ke ma kike da. ‘Yan uwa, saboda mahimmancin lokacin samartaka, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce igtanim khamsan qabla khamsin, ka ribanci ababe guda biyar kahin ababe guda biyar. Cikin waɗannan ababen sai ya ce ka ribanci samartakarka kamin tsuhanka, shababika qabla haramika, ka ribanci samartakarka kahin mi kamin tsuhonka ya zo. Wallahi duk mutumin da bai ci moriyar samartakan shi ba, wallahi sai ya yi ladama in ya tsuha. Wallahi kuma yin ladama shi yake nuna ma yana da hankali. In gine-gine ne har ya mutu bai ladama, amma in dai mai hankali ne hankali ya zo mashi, wallahi sai ya yi ladama. Kai wanda ma suka ci moriyar samartakai tasu, in tsuha ya zo suna ladama da basu lullumka ba, balle kai da baka ci moriyarta ba. Saboda muhimmancin samari a musulunci da kuma ƙimarsu, idan muka karanta a tarihin musulunci za mu ganin cewa wato akwai hadisai da dama wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya damu da sha'anin samari matasa. Har sai da manzon Allah wata rana ya ce ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Kullum manzon Allah yana ƙoƙarin saita samari, yana ƙoƙarin ɗora su akan abin da zai taimake su su ci amfanin rayuwarsu. ‘Yan uwa musulmi, duk saurayin da ya kalli kanshi, ya dubi hankalin shi, ya ga wai ya amfana da hankalin shi ko bai amfana ba, sai ya ga a shi hankalin shi ƙoƙarin ma ɓata shi yake kullum, da sahiya ta yi ya gano yana nan da hankalin shi, to sai ya sha ƙwaya don ya ɓace. Shi hankalin shi ma haushi yake bashi. Duk in ya tashi da sahiya ya ji kai da hankali na fa ina iya kiyaye, kawai sai ya je da gangan wallahi ya sai ƙwaya ko ya sha giya ko ya sha wani abu. Kai wani ma in talaka ne bai da kuɗin shan giya, bai da kuɗin shan ƙwaya, sai ya sha kurkura. Akwai wani abu da ake ce ma kurkura, an ce shi ma ɓadda hankali yake. Ya zama miskini ne kawai, shi da tsiyaji yake, bai dace ba a ce ya zauna da hankalin shi kamar mutum. To da kaga akwai wasu ababe masu kima masu daraja guda uku wanda Allah ya halitta a cikin gangar jikin ɗan adam.
To so ake duk inda sarmayi yake kullum ya ɗora lissahi, wa'annan ababen guda uku wai ina more musu ko dai bani more musu? Na farko ciki shine hankalinka. Kana more ma hankalin da Allah ya baka ko ma ya zame ma abin yaƙi? Wani fashe yake kawai bai dace ba ne mutum ya zauna da hankali. Yasa kawai shi a wuni a awa 24 to sai ya ɓadda hankalin shi sau uku cikin wannan awoyi. Awa 4 ba hankali, awa 3 ba hankali. Kawai shi kullum dai gili-gili, kullum ya sha ƙwaya, kullum ya ɓadda hankalin shi. Kaga hankali, wallahi in samartaka ka ta ƙare baka ci ribar hankalinka ba, ɗan akuyan gidanku sai ya hika jin daɗi ranar alkiyama. Kaga jaki da kake renawa, wallahi in ka gama rayuwanka baka mori hankalin da Allah ya baka ba, wallahi jakin unguwanku sai ya hika gata. Hankali. Abu na biyu shine zuciyanka. Ka binciki zuciyanka a matsayinka na matashi. Ka binciki ingancin zuciyanka. Idan ka gama rayuwanka, kaga tsuha ya zo maka, amma zuciyanka kullum ba abin da take so sai girbutu da iya shege, ba abin da take so sai ɓanna, ba abin da take so sai saɓon Allah, ba abin da ke burge ta sai zalunci, sai ta'addanci, sai ƙeta. Wallahi irin zuciyar shedan ce gare ka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ku saurara, lalle ne a cikin gangar jiki akwai wata tsoka. Idan ta gyaru dukkanin jiki ya gyaru, idan ta ɓace dukkanin jiki ya ɓace. Sai ya ce ita ce mi? Zuciya. Ya kamata samari su ɗora binciken zuciyarsu kullum, yaya zuciyata take? Ka yi kokowa da zuciyanka. In rayuwarka ta ƙare zuciyanka ba ta gyaru ba, wallahi kai ma baka gyaru ba. Abu na uku shine gangar jikinka. Gangar jikinka. Ƙato, don Allah ƙato ka saurara. A matsayinka na ƙato, ka kalli kanga, ka ga masha Allahu, Allah ya yi abkinka, Allah ya yi arhonka, shirgege ne kai. To wannan ƙarhin naka da wannan naman da wannan damatsan da Allah ya halitta ma, yanzu kai a rayuwanka babu inda kake ganin yadda ce ka je ka more masu, sai dai kawai ka yi zaune ka ɗora ɗaga ƙarhi ba wanda ya saka. Kawai ka ɗora ɗaga ƙarhi kana sabgewa. Kai shine ƙwaƙwalwarka take haska ma, shine cin ribar rayuwa, shine cin ribar samartaka. Wannan shine cin amfanin gangar jikin da Allah ya halitta ma. Yanzu ka kyauta, yanzu ka yi daidai. Kai, ya kamata samarin musulmi su gano akwai bambanci tsakanin musulmi da kafiri a cikin dukkan komi. Domin samarin masu ɗaukar ƙarfe suna ajewa, ba wanda ya sa su. Koyi wani suke da wasu kafirai wanda ba su da addini, maguzawa masu rayuwar dabbobi, koyi wani suke da su. To ba cewa ne ba ku bar ɗaga ƙarhe, ku ci gaba da ɗaga ƙarhe, amma dan girman Allah kar ƙarhin naku ya ƙare kan ƙarhe. Yau ba ka gani tsakanin ƙarhe da ƙarhi akwai alaƙa? Idan ya zama na ƙarhinka ya tafi ga ƙarhe, to ƙarhe ya fi ƙarhinka. Idan ya zama na ƙarhinka kana nuna shi ga ƙarhe, wallahi ƙarhe ya fi ƙarhinka duk irin girman ƙarhinka. Akwai alaƙa tsakanin ƙarhi da ƙarhe. To tunda akwai alaƙa tsakanin ƙarhi da ƙarhe, don Allah ka dubi inda ya kamata ka ci amfanin wannan gangar jikin taka, inda ranar alkiyama za ka ji daɗi, kuma tun a nan duniyan ka kai. In zamana kai ƙato ne, amma kawai ɗan altar ne, ba ka da aiki sai daga ƙarahuna, bari in gaya ma gaskiya, wallahi tallahi ‘yan dakon garinku sun yi ka cin amfanin ƙarhin da Allah ya ba su. Saboda su za su ɗauki buhu su sauke ba kan banza ba. Kuma sai ka je kawai ka nemo wasu ƙarahuna, watakila ma sau su kai. Ka zo ka ta ɗaga kana nishi, ba wanda ya saka. Inda uwarka ta saka watakila da baka yi ba, inda ubanka ya saka watakila da baka yi ba, inda Allah ne ya sabkar da wahayi ya ce duk samari su ɗora ɗaga ƙarahuna, wallahi da baka ɗaga shi ba. To yaya aka yi kana ɗaga ƙarhe mai nauyi, sai ka kai 12n dare kana ɗagawa, sai ka kai ƙarhe 1 na dare, amma lokacin da ladan yake cewa as-salatu khairun minan nawm, ba ka iya ɗaga bargon kwana, sai ya maka nauyin da ƙarhi ya yi shi sauƙin ɗagawa. Ka ɗage bargo ka tashi ka yi sallah, sai ya zama bargon nan ya maka nauyi, bai ɗaguwa. Yaya ake kana taƙamar da ƙarhi gare ka, duk abin da ka gani mai nauyi ne, Sai ka kwatanta ɗaga shi. Amma dai ɗan zanen da kake yahawa in kana ruwa, wannan nauyin shi ya hi gaban ka ɗage shi ka kai sallah. Tur da ƙarhinka ƙato, Allah watan ƙarhinka, in dai ba za ka iya ɗage bargo ba na kwana don ka je ka yi sallah, ka aikata abin da saboda shi aka halicce ka, amma kana nan kana ta nishi, kana ɗaga ƙarhen da Allah bai saka ba, annabi bai saka ba, uwarka bata saka ba, ubanka bai saka ba, sarkin garinku bai saka ba, babu wanda ya maka umarni, kawai duhun kanka ne ya maka umarni da yin haka. Anya kau ƙato ka kyauta ma kanka? Anya kau ƙato ka zaɓi abin da ya dace? Anya kana cin moriyar wannan gangar jikin naka? To a taƙaice ya kamata duk inda wani saurayi yake ya ɗora aunawa kullum, wai shi yana ɓata lokacin shi koko yana cin amfanin. Kar ka yarda wallahi, kar ka yarda a yi ba sati guda ba, wuni guda, kar ka yarda ya zo rana ta hoto ta faɗi ba ka yi wani abu ba wanda ko dai ka amfani kanka, ko kuma ka amfani jama'arka, ko ka amfani iyayenka, ko ka amfani addininka a cikin shi. Idan yini ya zo ya wuce, wallahi ka yi asarar wannan yini, matuƙar baka amfani kanka ba a duniyarka ko a lahirarka. To ga wasiyoyin guda 10 wanda na ce zan faɗa wa matasa. Wasiya ta farko shine matasanmu na musulunci gaba ɗaya, musamman matasanmu na ƙasar Nijar, ya kamata mu tsare abubuwa guda biyar. Addinin musulunci gaba ɗayan shi ya zo domin kokowa da kare haƙƙi da fafatuka wajen ba da kariya ga waɗannan abubuwan guda biyar. Duk wani saurayi, duk wata budurwa, duk wani matashi, duk wani ƙato, ya kamata a ce waɗannan ababen guda biyar suna da muhimmanci a rayuwar shi. Yana ƙoƙarin ba su kariya, yana ƙoƙarin tsare nashi da tsare na wasu. Menene waɗannan abubuwan guda biyar? Su waɗannan abubuwan guda biyar, saboda muhimmancinsu, duk duniya babu wata ƙasa wadda za ta tsara kundi ko dokokin ƙasa face sai da su ba. Wallahi in kaga wasu masu ilimi sun zo sun tsara dokoki na ƙasa, amma ba su kula da waɗannan abubuwan guda biyar ba, ba su ɗauki matakai ba sosai wajen ba waɗannan abubuwan guda biyar kariya, na rantse da Allah kidahummai ne, jahilai ne, ba masu ilimi ba ne. Amma mai ilimi wanda zai iya tsara dokoki, to fafatakar shi da haɗuka tashin shi shine ya za a tsare waɗannan abubuwan guda biyar. Su ne ginshiƙin rayuwa, su ne tushen rayuwa, sai da su rayuwa take tsayuwa. Idan ɗaya daga cikinsu ya samu tangarɗa, to rayuwa ta samu tangarɗa. Duk inda ka ga rayuwa ta baje, ta tarwace, ta wace, to ko dai wani ne daga cikinsu ya samu matsala ko kuma gaba ɗayansu. Don haka ya kamata matasa su tsare su, ko bai kamata ba? Su ne malaman musulunci suke ce musu alkulliyatul khamsa. Wasu kuma malamai suna ce musu ummahatul maqasid, ma'ana su ne ginshiƙin manuhohin shari'ar musulunci. Abu na farko cikinsu shine addini, abu na biyu a cikinsu shine rai, abu na uku a cikinsu shine hankali, abu na huɗu a cikinsu shine dukiya, abu na biyar a cikinsu shine mutunci. Bari in ƙara zano su: addini, rai, hankali, dukiya, mutunci. Addini, rai, hankali, dukiya, mutunci. Kaga waɗannan ababen guda biyar, wallahi in baka tsare ma kanka su ba, kuma ka ɗauki mataki wajen kamawa cikin al'ummanka a ba su kariya, to dole kai kana da matsala. Dole ne lokaci ba ya isa, saboda haka nake ɗan gaugawa, domin waɗannan guda biyar ƙin kaɗai, duk ayar da ka jawo cikin Ƙur'ani to tana da alaƙa da su. Kowace aya ma ce, ko za ka ɗan gwada ne ka jawo wata don ka gano cewa musulunci ya zo ne don ya tabbatar da waɗannan abubuwan guda biyar. Na farko, tsarin shari'ar musulunci gaba ɗaya tana kokowa ne a wajen sai an tabbatar da su. Addinin musulunci gaba ɗaya musulunci ya zo don ya tabbatar da shi ko ba don ya tabbatar da shi ba? To bayan an tabbatar da shi kuma sai shari'ar musulunci ta ɗauki matakai na ba su kariya, matakai masu tarin yawa. Ɗauki example na farko wannan da na zana, shine addini ko? Duk saurayin da bai iya kare addinin shi ba, shi da kanshi bai iya tsaida addini ba, kuma bai kare ma al'umman shi addinin su, to wannan saurayin an yi asara haihuwar shi.
Duk inda kaga ƙato matashi cikin inda ɗan musulmi ne, a banda kiristoci su wannan lakum dinukum waliya din, ɗan musulmi nake magana ko? In dai wannan ƙaton da gaske musulmai suka haiho shi, kuma shi yana takama shi musulmi ne, amma bai iya tsare addinin shi ba, shi da karan kanshi, kuma sauran al'umman shi wanda suke rayuwa da su bai ba da gudunmuwa wajen a tsare masu addininsu, to wannan saurayin an yi asarar haihuwan shi. Saboda tabbatar da addini ne Allah ya turo annabawa kaf. Akwai annabin da ya zo ba don wannan manuhai ba. Saboda tabbatar da addini ne Allah ya sabkar da duk littattafan da ka sani, wanda ka sani, musamman ma wanda suka shahara su Attaura da Zabura da Injila da Suhufi Ibrahima wa Musa da Alƙur'ani. Duk littattafan da Allah ya sabkar don tabbatar da addini ne aka sabkar da su. Saboda ana son a tabbatar da addini a musulunci, aka ce duk wanda ya taso ya ce bai yarda ba a yi addini, to in ya yi amfani da mulkin shi ko da ƙarhin shi, to ya zama babban ƙunƙu mai matsala, sai a kauda shi, dole sai an yi addini. Ba shi yasa aka shari'anta jihadi ba? Shi menene ya sama shari'ar musulunci ta zo da jihadi? Manufar jihadi shine duk wanda ya ce in dai yana da rai ba za a yi musulunci ba, to musulunci ya ce a yi hito na hito da shi, a yi fafutuka, shi bai isa ya hana a yi addini ba. Dole sai an yi addini bisa ban ƙasa. Amma duk wanda bai takura ma addini ba, musulunci ya ce a kashe shi. Aya ta farko wadda aka sabkar da ita bisa kan jihadi cewa ta yi a yaƙaci wanda suka hana a bauta ma Allah. Wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wa la ta'tadu.
وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا.
Saboda mi?
إن الله لا يحب المعتدين.
Ko ma hajji Allah ya ce udhina lil ladina yuqataluna.
أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا.
Na'am.
وإن الله على نصرهم لقدير.
Ko ma Tauba Allah ya ce wa kalimatullahi hiya al-ulya.
وكلمة الله هي العليا.
Wato kullum kalmar Allah ita ke sama. Haka Allah yake so a bisa doron duniya, haka Allah yake so cikin halittun shi. Don haka ‘yan uwa, addini, wani malami ya ce addinu ra'asul mali fastamsik bihi la khaira fi duniya bila adiyan. Addini jari ne, ka yi riko da shi, saboda duniya gaba ɗaya ba ta da alheri in dai babu addini. Don Allah in tambaye ka, in aka ce duniya gaba ɗaya an baka, duka kowa ya yarda kai ne jagora, kai ke da komi an baka, amma dai ba addini, ka zauna ba ma guje ko kafiri, mai amfanin wannan rayuwar? Wallahi ba ta da amfani. Don haka duk ma wani wanda yake ganin kasa akwai jahilai cikin mu ko wanda sai su ɗora ganin a shi ana magana ƙasa ba a magana addini, ya kai ne ƙasar, kai ba ma ƙasa ba, ƙasa ne ma kai. Ai addini yana gaban duk wata ƙasa da ka sani. Addini yana gaban ƙasa kuma yana gaban kishin ƙasa. Idan kishin ƙasa ya sa ka saba ma Allah, Allah waddanka. Idan fafatuka wajen ka ɗaukaka ƙasarka ya janyo ka ɗora faɗa da addinin Allah, an tabka asararka. Saboda wallahi addini yana gaba ga ƙasa, ko ma wace irin ƙasa ce, ko ƙasa mai tsarki da ke Saudiya, addinin musulunci in banda ma addinin musulunci ta ma zama mai tsarkin. Don haka addini yana gaban ƙasa. In ka ji jahili yana cewa a mu wannan dokokin ƙasa ne, yana son ya zalunci addini, to ka ƙyale shi, jahili ne, watakila ɗan wata jahila, ko kuma shi ne dai jahilin da shi kaɗai. Abu na biyu shi ne mi rai. Wallahi duk inda al'umma suke, matasansu ba su damu ba akan su kama masu wajen tsare rayukan al'umma, wallahi wannan matasa an yi asararsu. Duk inda al'umma take rayuwa ya zama matasan su suke ta'addanci na zubar da rayukan mutane, wallahi wannan mutanen sun tabaka asara, sun yi haihuwar banza. Dole ne matasa su zamo rayukansu suna da kima, suna da daraja. Mutum ba zai kashe kanshi ba duk yanda duniya ta mai kunci. Musulunci bai yarda ba ka kashe ranka, wala taqtulu anfusakum.
ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما.
Wanda hwai zahi ya rataye kanshi.
ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا.
Sai an sha wahala an turo sojoji.
وكان ذلك على الله يسيرا.
Allah ta'ala ya ce wala taqtulu anfusakum, kar ku saki ku kashe kayi kawunan ku. Ranka ba mallaka ka bace a tsarin addinin musulunci, mallaka wace ce? Mallaka Allah.
In dai kai musulmi ne, baka cewa ai rayuwa ta tawace, in nan mutu ai kaina na kashe. A ƙarya kake wallahi. Allah ya ce wala taqtulu anfusakum, kar ku kashe, kar ku saki ku kashe kawunanku. Inna Allaha kana bikum rahima, lalle Allah ya kasance mai tausayi ne a gare ku. Sai ya ce mi wa man yaf'al dhalika, duk wanda ya aikata haka, ya kashe kanshi, ya rataye kanshi, ya sha guba, ya halbe kanshi, fa sawfa nuslihi nara, to da sannu za mu kona shi wuta. Ko kunar bakin wake kai kawai ka je ka dana makan ka ba ma mai, to wuta Allah zai kai ka. Haka Alqur'ani ya faɗi. Wala tulqu bi aidikum ila tahluka, kar ku saki ku jefa kawunan ku cikin hallaka. Don haka rai tana da kima, amma da ran ɗan adam da addinin shi wannan ya kima addini. Shi yasa ka ji na fara zana shi, wannan zanen da na yi na zano su ne akan wanda ya kima, sannan mai bi mashi, sannan bai bi mashi. Wanda ya daraja cikin biyar ƙin nan gaba ɗaya addini ne. Shi yasa musulunci ya yarda ka iya sadaukar da ranka saboda a kare addini, saboda addini ba wasa ba ne ba. Shi yasa kaga gwarazan mazaje masu karɓa sunan mazaje sun sadaukar da rayukansu, saboda in ba dan ma haka ba da addinin bai iso zuwa gare mu ba. Lillahi rijalun qad sadaqu taw'an lillahi wa ma dajaru hamu lillahi bi qurbihim wa bi qurbihim sabaqal qadaru jaddu fi sayri fanalul khaira wa laula Allahu lama qadar rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Allah ta'ala ya kai rahama a kaburburansu. Abu na uku shine hankali. Da hankali da rai wani ke gaba? Rai yana gaba. Don haka an yarda mutum ya salwantar da hankali saboda ba rai kariya. Idan aka shiga wani rugumuci wanda dole ko dai a rasa rai ko dai a rasa hankali, to kai ƙoƙari a rasa hankali ya hidan sauƙi sauƙi saboda kimar rai. Kaga saboda ana son ka tsare hankalinka, shari'ar musulunci ta ma umarni da ka ɗora karatu, saboda karatu yana ƙara ma hankali ne fawa, yana ƙara mai ƙarfi. Shari'ar musulunci ta yi umarni ka ɗora bincike kuma ka ɗora tunani, saboda tunani yana ƙara ma hankali hankali. To magana kan hankali girma gare ta. Abu na huɗu shine mi? Shine dukiya. Duk samarin da ba su tsare hankalinsu ba, kuma ba su damu ba da su kawo gudunmuwa wajen a tsare hankulan al'ummansu. Duk samarin da ba su tsare dukiyarsu ba, kuma ba su damu ba su kama wajen a tsare dukiyar al'umma, to wannan samarin ba su da amfani. Dole ne samari ya zamanto su suke tsaye wajen ba da kariya, amma da samari sun zamo su suke taɓa dukiyar al'umma, suna ta'addanci, suna 'yan sace-sace da 'yan ɗauke-ɗauke da 'yan bige-bige. Duk in suka ga dama kawai sai su taso su yi zanga-zanga, su fashe shagon wani, su kwashe wasu, ce an taɓa su sun yi zahi. Yau dan ka yi zahi sai ka zama ɓarawo ko macuci. A yi mutumin kirki ba zahi kai ba ko garwashi ka zama, wallahi ka san haƙƙin Allah, ka san haƙƙin 'yan adam, ka san haƙƙin 'yan uwanka. Ba yayyuwa a ce dan ka yi zahi wai shi kenan sai ka cuci wani. Da ka ga samarin al'umma ba su da hankali, ba su da tsari, ba su da wayo na iya ba da kariya ga dukiyar al'ummarsu, to wannan samarin su da zero duk ɗaya. Abu na biyar shine mutunci. Dole ne samari ya zamanto suna tsare mutuncin kansu da kansu, kuma suna tsare mutuncin al'ummarsu. To kaga waɗannan abubuwan guda biyar, wallahi tallahi ina tabbatar maka shari'ar musulunci kaf tsare-tsarenta. Duk wanda zaka duba in zaka ja aya ko ka ja hadisi, to ina tabbatar ma in baka sani ba ka je ka binciki masana, sai sun haɗa ma alaƙa tsakanin wannan ayar da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan guda biyar. Saboda shari'ar musulunci rankatakaf ta zo ne domin tabbatar da wannan abubuwan. Aikin ta na farko shine a samar da su, a samar da addini, a samar da rayuka. Shi yasa ta yi umarni a yi ta haihuwa. Duk wanda ka ji ya ce a bar haihuwa, ƙarya ce yake. Shari'ar musulunci ta yi umarni a yi ta haihuwa, a samar da rayuka. Sannan shari'ar musulunci ta yi umarni da mi? Ta yi umarni da a tsare hankali, a haɓaka shi, a ɗora yin abubuwan da ke ƙara mai ƙarhi, ke ƙara mai wato abin da zai haɓakar da shi. Duk abin da zai kawo tangarɗa a kansu kuma ta ɗauki mataki. Shari'ar musulunci ta yi umarni a nemi dukiya ta halal, kowa ya tashi ya nema. Sannan ta yi umarni wanda ya samo dukiya tashi ce, kar a sace mai kaya, kar a mai cuwa-cuwa, a mai fuwan nai, kar a yaudare shi, kar a ha'ince shi.
Haƙƙinka ne. Ta ɗauki matakai akan duk wanda ya ce zai taɓa dukiyar wani. Shari'ar musulunci ta yi umarni akan a tsare, a samar da mutunci na al'umma. Shi yasa ta yi umarni da a yi aure, ta yi umarni da a girmama aure, ta yi umarni ta sanya dokoki daban-daban bisa kan lamarin aure, ta ɗauki matakai akan duk wanda ya saba ma tsarin aure. Akwai matakai kan kwartaye, akwai matakai kan 'yan zina, akwai matakai kan 'yan liwaɗi, akwai matakai kan 'yan maɗigo, akwai matakai kan wato duk wani wanda zai saba ma tsarin aure, ya kawo tsarin bunsurrai ko tsarin akuyoyi ko tsarin tumaki, ya kawo dabbanci cikin al'umma, to shari'ar musulunci ta ɗauki mataki a kan shi. Wasiya ta biyu zuwa ga matasa, ko in bari hakan? To kun ga wasiyoyin nan guda 10, ina ga sai dai wasu matasan ba dai na Gidan Rumji ba kuma ko, tunda lokaci ba ya isa. Ai in an jima manya ne zan ma wasiyoyi guda 10, dama wasiya 20 ce na zo da ita. Guda 10 zuwa ga matasa, guda 10 zuwa ga manya. To na faɗi ɗaya, an nuna kamar alamar lokaci ya yi. Saboda haka kenan zan dakata a nan. Amma tabbas ni da kaina na yi kwaɗayin in isar da waɗannan wasiyoyin saboda ina ganin suna da mahimmanci ga matasanmu. Kuma yana da kyau a ce matasa sun same su. To amma da izinin Allah ta'ala zan dakata a nan saboda lokaci. Abinda na faɗi na daidai Allah ya amfane mu da shi gaba ɗaya. Kuskure kuma Allah ya share shi daga cikin zukatanmu. Insha Allahu ta'ala wata rana a wata haɗuwai ta daban a wani waje ko a nan zan zo in sake karanto wa'annan wasiyoyin. Shi yasa dama mi magana da wanda ya gayyato wa'azin nan, na ce mai wa'azina da zan yi wa matasa yana buƙatar awa 2 ko awa 1.5 ƙaramci in a gurguje za a yi, amma yana buƙatar awa 2. To kaga haka Allah ya ƙaddara. Don haka matasan Gidan Rumji, Allah ya ƙara ma rayuwarku albarka, kuma Allah ya taimake ku cikin al'amuranku. Ku zamo matasa masu kishin jama'arku. Yana kishin ƙasa yana farawa tun daga kishin 'yan unguwa, sannan ya zo zuwa ga kishin gari, sannan ya zo zuwa ga kishin jiha, sannan ya je zuwa ga kishin ƙasa, sannan duk duniya ta amfana da ku. Amma in ya zamana a unguwarku kaɗai ana fama da ku, don girman Allah ka gaya mana yadda za a yi ƙasa ta amfana da ku. Duk matasan da ya zama unguwarsu kaɗai fama ake da su, an rasa yadda za a yi da su. Duk wani mai hankali ya san ba su kyautawa. Kai, ya kamata matasa a ce suna wato kusantar malamai. Ka san akwai wasu ababe guda huɗu wanda nan ne maɓuɓɓugar seta matasa, nan ne maɓuɓɓugar wato gyaruwar matasa ko lalacewar matasa. Abu na farko cikin hudun nan shine masallatayya. Matasa, ku ɗora kusantar masallatayyar garuruwanku, kuma ku ɗora girmama malumanku. Idan kuna yin haka, insha Allah kun kama tafarkin tsira, kuma rayuwarku ba za ta taɓarɓare ba. Wuri na biyu shine radiyo. Masu aiki gidajen radiyo ya kamata ku san akwai amanoni a kanku na matasa. Idan shirye-shiryenku ciki akwai seta matasa da taimaka ma matasa, to insha Allah kuna da kaso mai tsoka a wajen gyaruwar matasa. Idan shirye-shiryenku kuma sun zamo akwai lalata matasa da ɓata rayuwarsu, to insha Allah ta'ala rahaɗuwanku da Allah sai kun hidawa buguwa. Wuri na uku shine wato tsarin tele ta ƙasa. Tele na ƙasa dole ne ya zamo cikin tsare-tsarensu gaba ɗaya akwai seti ga matasa. In kau babu wannan, to akwai tangarɗa kwata-kwata, ba a maniyar gyaruwar matasa ba. Wuri na huɗu inda matasa suke samun maɓuɓɓugar da rayuwar da ka gani suna yi shine ga hannun masu karantarwa. To su kuma masu karantarwa kala biyu. Akwai masu karantarwa na ɓangaren addinin musulunci, akwai kuma masu karantarwa na ɓangaren boko. To kaga waɗannan maɓuɓɓugan guda huɗu su ne maɓuɓɓugan gyaruwan matasa ko lalacewar matasa. Amma yanzu kana iya ƙarawa da na uku, shine na biyar, shine kafofin sadarwa. To Allah ta'ala ya ƙara ma rayuwar matasanmu na Nijar gaba ɗaya albarka. Matasanmu na Nijar, Allah ta'ala ya ƙara musu himma da ƙwazo. Wannan misalin da malamai suka gayi da suka sauka, a wasu garuruwa wallahi akwai shi. Kai ni a unguwanmu ma inda nake rayuwa, wallahi na ga matasan unguwa. Akwai fabe da aka yi cikin unguwan nan. Duk shekara matasa samari 'yan fada-fada su suke taruwa da felunansu, Da an ce damuna ta zo, dama faban ya cika da rairai, ya cika da ƙasa, ruwa za su ɗora kwantawa, amma wannan matasan su suke tashi su kamo aiki tun daga farkon santa har zuwa ƙarshe. Kawai sai dai gwamnati ta ba su feluna. To wannan matasan sha'aninsu yana birge. Kaga inda matasa ana amfanuwa da su ta ɓangaren gyaran gari, ta ɓangaren taimaka ma al'umma, in sun ga rame cikin unguwarsu, ba su jiran sai gwamnati ta zo ta cike, su da kansu za su yi ƙoƙarin cikewa. Idan sun ga wata ɓanna ko wata ɓaraka, su da kansu za su yi shawara, ba zaman fada ba na shan shayi kaɗai suke, a akwai tsari cikin fadarsu, akwai tsari na kawo ma al'umma ci gaba da taimakon al'umma da dawa masu. Wallahi inda matasa suna yin haka, da ƙaramci an more su. Amma kaico wasu matasan sai dai Allah ta'ala ya kiyaye. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, yan uwa, mun saurari takaitacciyar nasiha amma gamsasshiya daga bakin shugaban majalisar malamai na jihar Maradi, Dr. Suleiman bin Daud, tare da babban hafizin Alkur'ani mai girma, Allah rahama, Anas Adam. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala gaba ɗaya da mu da su, Allah ya haɗa mu aljannar Firdaus. Bahaushe ya ce idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Don haka matasa, ku yi ƙoƙari ku riƙe sunanku na matasa ba makasa ba. Allah ya sa mu rayuwa mu albarka. Insha Allah kuma akwai wa'azi bayan sallar magariba. Don haka wanda bai ji ba to ya ji yanzu, wanda ya ji kuma ya ɗauri aniya, kuma a gargaɗo mutane don mu taruwa akan wajen kwasa wannan garaɓasa, bi ma'ana wajen samun lada daga wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Da haka yanzu an sallame kowa zuwa bayan sallar magariba in Allah ya yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.